أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. نعم. Wato alhamdulillah, ci gaba da karatunmu na Bughyatul Mustafid, sharhin Munyatul Murid, wanda muna cikin wato inda yake magana akan wato bayanin baitukan nan da suke cewa ma'ifatin min sahabihi lawujtama aqdaba ummatin nabiyil muttaba har zuwa ƙarshe. Na'am. Yake cewa wa fihi fawaid, a cikinsa akwai fawaidu, akwai fa'idodi. Ihdahuma, ɗayansu, an yi arfu annahu ba'asa ilaihim kama ba'asa ilal insi. Daga cikin fa'idodin da suke maganar da ya akan sha'anin su jinnu, cewa dan su jama'a su sani cewa Ubangiji tabaraka wa ta'ala, yadda Ubangiji ya aiko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin mutane, to su ma haka ya zamo an yi aiki zuwa cikinsu su aljanu. Asaniyatu an yi alamu annahum ma'a tamarrudihim lamma arafu ijadal qur'ani amanu. Na biyu shine cewa yayin da su aljanu wato suka san wato da tare da irin kangararsu, amma da suka ga irin wato ijazi na alkur'ani, irin gajiyawar da alkur'ani ya yi, amanu, dukkanin sai suka yi imani. As-salisatu an yi alama annahum yasma'una kalamana wa yafhamuna lugatina. Na uku shine wato ya sani cewa su aljanu yasma'una kalamana, suna jin zancenmu, wa yafhamuna lugatina, kuma suna fahimtar harashenmu. Arrabi'atu an ya alama annahum mukallafuna kal insi. Na huɗu daga cikin su wayannan fawaid shine ya sani cewa su aljanu su ma ababen dora wa takalifi ne kamar mutane, kamar yadda mutane aka dora musu takalifi wanda yi kaza kaza, yi kaza, karkai kaza, to su ma haka, su ma mukallafuna ne. Alkhamisatu an
أن يظهر أن الموفق منهم يدعو غيره إلى الإيمان.
Na biyar kuma shine ya bayyana cewa wanda yake datacce a cikinsu, muwaffaƙi, to yana kiran wato waninsa zuwa ga imani.
قال الرازي.
Na'am. Na'am.
قال الرازي.
Ya faɗa.
وفي هذه الوجوه
A cikin waɗannan fuskoki da ya kawo, ya ce akwai masalihu wato dewa a cikinsu.
مصالح كثيرة. إذا عرفها الناس.
Idan mutane suka fahimce su.
انتهى.
Nan ya tike.
فبان من كون النبي صلى الله عليه وسلم مبعوثا إليهم.
Don haka ta wannan sai ya bayyana cewa shugabanmu sallallahu alaihi wasallama mab'usan ilayhin, manzo Allah abin aikowa ne zuwa ga aljanu.
وأنهم مكلفون.
Cewa su kuma ababen dora wa takalifi ne.
وأن الموفق منهم يدعو غيره إلى الله.
Ya ce kuma wanda yake muwaffaki daga cikinsu yana kiran waninsa zuwa ga imani.
وأن له الثواب وعليهم العقاب.
Haka in sun yi aiki na gari, Ubangiji yana saka musu, wa anna alaihimul iqab, idan kuma sun yi mummunan aiki, Ubangiji yana kama su.
وأنه يصح الاقتداء بمن تأهل لهم منهم.
Yake haka nan kuma koyi yana yiwuwa ga wanda ya zama ya cancanci a yi koyi da shi daga cikinsu ɗin. Yadda ka ga Ubangiji ya yi su, yadda ga a cikin mutane akwai shugaba ana koyi da shi, haka su ma a cikinsu za a ga akwai shugaba ana koyi da shi. Yadda ake a cikin mutane nan akwai mutanen kirki, su ma a cikinsu akwai mutanen kirki. Yadda ake samun wani haka a cikin mutane, su ma a cikinsu duk akwai wani haka. Saboda haka duk wanda ya nema bayani maganarsa ta farko da yake cewa daga cikinsu, daga cikin ahalin wannan ɗariƙa akwai wanda suke da akwai aljanu daga cikinsu. Duk shine gangaren zancen da ya koro ike ma.
وقد روى أصبغ بن القاسم رضي الله عنهما
Ya ce yawa ya gano daga ɗan Ƙasim, Allah ya ƙara yadda gare su.
أن للجن الثواب والعقاب.
Yake cewa akwai sakamako gare su, akwai kuma hukuba gare su idan sun yi ba daidai ba.
وتلا عن ابن القاسم.
Na'am, ya karanta wato daga Ibn Qasim wannan ayal Ubangiji ke cewa anna minnal muslimuna.
الآية.
Yace a karanta wa minnal qasiduna. Qala Ibn Rushdin ya faɗa.
قال ابن رشد: استدلال ابن القاسم صحيح بلا إشكال،
Yace istidlali na Abdurrahman dan Qasim wannan abu ne wanda yake sahihun ingantacce, bila ishkalin, babu wani rikici a cikinsa.
بل هو نص جلي في ذلك.
Bale ma nassi ne wanda yake mabayyani a cikin haka.
وفي الجن مسلمون
Don haka a cikin aljanu akwai musulmai,
ويهود ونصارى
akwai Yahudu a cikinsu, akwai Nasara a cikinsu,
ومجوس وأوثان.
akwai Majusu a cikinsu, akwai kuma masu bautar gumaka a cikinsu.
وقالوا في قوله تعالى:
Malamai suka faɗa fi ƙaulihi ta'ala, a cikin faɗin Ubangiji yake cewa kunna ɗara'iƙa ƙidada, ya ce ai muktalifi na fil kufuri, ma'ana wanda suke saɓani a cikin kafirci.
كنا طرائق قددا، أي متخلفين في الكفر.
Akwai Yahudu, akwai Nasara, akwai masu bautar wuta, akwai masu kaza, duk akwai su wannan wato mabambanta wayannan aƙidun a cikinsu.
والإجماع على تعذيب الكفار منهم،
Ya ce abin da yake kuma ijma'in malamai ya tafi ala ta'azibul kuffari, akan su azabtar da kafirai minhun daga cikinsu, saboda faɗin Ubangiji da ya ce la'amla anna jahannama minal jinnati wan nasi.
قوله تعالى: لأملأن جهنم الآية.
Ubangiji ya rantsuwa yake cewa wallahi zan cika jahannama daga mutum da aljan. Yawa wannan shi ya nuna su ma mukallafuna ne. Shi yasa a cikin aljanu ba abin da babu. Akwai musulmai a cikinsu, akwai ahli ɗariƙata a cikinsu, akwai wasunsu a cikinsu. Ba abin da ba za ka samu ba a cikinsu. Yawa wanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kai shi maratibin da zai ma'amala da su sai ga ya haɗa haka. Akwai waliyai kuma a cikinsu wanda suke auliya'u, akwai aqdabu a cikinsu, akwai kuma mutanen kirki, akwai kuma wanda suka ba mutanen kirki ba a cikinsu. Duk akwai yadda gani a cikin mutanen nan. Yawa faɗin Allah kunna da ra'ika ƙidada. Alhamdulillah. Da yawa a irin nan majalisar namu za ga duk ana ma'amala da su. Yawa wanda Allah ya horewa ko wanda yake da ahaliyar haka sai ga wani yana ganin su ɗin, sai ga duk ana ma'amala da su gurare na addini irin wannan. Na'am. Bismillah.